Rubutacciya, Episode 9, Episode na 9. Irin abin da Nasirin take ji shi ya fi ta jin fiye da hakan. Hawayenta ya kafe da ido yana dubanta. Da gaske tana ba shi tausayi, musamman rashin idanun da ya fi so fiye da komai. Idan ta buɗe idanunta tana dubansa, sai ya ji kamar ta kwashe dukkan kuzarin jikinsa ne. Ta yaya zai iya fitowa ya ce Nasirin yake so? Me yasa? Idan hakan zai sa rayuwar Nasirin a cikin matsala. Haka kuma ba zai taɓa samun natsuwar da yake nema ba, saboda mahaifiyarsa duk za ta hana hakan. Sannan ba zai iya ce mata yana son ta ba har sai ya gane suwaye iyayenta, kuma me ya jefa rayuwarta a cikin irin wannan halin baƙar rayuwar. Yatsunta ya kafe da ido, gabansa yana tsananta faɗuwa. Babu inda yatsunta ya bambanta da na Haidar ƙaninsa, ƙafafunta kuwa iri ɗaya da nasu. Wannan abu yana sake ɗaure masa kai. Sai yanzu yake takaicin ƙin buɗe hotunan nan, ya fi tunanin a nan ne zai gano komai. Sai dai ya san kowaɗanne irin hotuna ne ba za su wuce hotunan mahaifiyarta ba. Shi kuma idan har zai dubi hotunan nan, sai mutuwar Sauda ta dawo masa sabuwa fil. Nasrin, ya kira sunanta, wanda ya sa ta yi firgigit. Ba ta yi magana ba, don haka ya ɗora, Nasirin, kina jin son ɗinki a cikin zuciyarki? Nasirin, babu aure a tsakanina da ke, ki ɗauke ni a yadda kike ɗauka ta a da, kin ji? Nasirin, abana shine mahaifinki, an ɓoye ne saboda wasu dalilai, idan lokaci za ki san komai, kin ji? Ni ma da farko ban san hakan ba, irin abin da kike ji shi nake ji, daga baya na sa wa raina haƙuri. Sannan idan auren za a yi, ban yi maki girma ba Nasirin, yaro ƙarami zan baiwa aurenki wanda bai wuce sa'a Haidar ba. Kin gani na wuce 30 ko? Maza ki share hawayenki. Kukanta ya ƙaru da yawa, ba ta jin za ta iya cire abin da ke cikin zuciyarta, ba ta jin za ta iya rage son Sultan wanda ba ta ko tantama da soyayyarsa aka haife ta. Tana son ta san wace irin alaƙa ce ke tsakaninta da Di ɗinta. Duk da ta kaɗu da kalamansa, amma hakan bai sa ko ɗigo ɗaya daga cikin soyayyarsa ta ragu ba. Tana son sa da gaske, ta shirya wa tunkarar kowace matsala a kansa. Sake damƙe hannunsa ta yi, tana jin duk wata kunya ta kawai idanunta, tana jin za ta iya gaya masa komai. Dina, ina son ka, zan iya mutuwa, ko babu aure a tsakaninmu zan zauna da kai, ba zan taɓa iya yarda da wani namiji ba, yin hakan zai gurgunta rayuwata. Ka riƙe ni a gidanka, zan zauna da matarka, don Allah ka roƙe ta kada ta raba ni da kai. Ban san kowa ba sai kai da Abba, kai ka koya min wannan rayuwar, sai dai na yi nisan da ba za ka iya cire min abin da ke cikin zuciyata ba. Kalaman da Nasirin take ambatowa sun yi matuƙar ba shi mamaki. Ta yaya Nasirin ta iya irin waɗannan kalaman? Ya aka yi Nasirin ta san soyayya haka? Yaushe ta cire kawaicinta ta iya furta masa waɗannan kalaman? Tausayinta ya kwaranyo masa, baya jin zai iya haɗa Nasirin da kishiya, bare har ta cutar masa da ita. Yana yi mata irin son da duk wanda ya kama da cutar da ita, to zai ɗauki matakin da sai duniya ta girgiza da irin matakinsa. Ya danganta rashin kawaicinta a yau da rashin idanunta, ya tabbata da za ta haɗa idanu da shi, to ba za ta taɓa samun ƙarfin halin da za ta faɗa masa waɗannan kalaman ba. Share mata hawayen ya yi, ya ce, ina jin irin abin da kike ji, Nasirin. Sai da ya natsu, sannan ya ce, Nasirin, ki tashi ki koma ɗakinki. Shiru ta yi sakamakon yadda ƙafafunta suke rawa, haka ta tsinci kanta cikin wani baƙon al'amari. Yawun baki wani irin abu ne mai kama da guba, idan suka haɗu guri guda suna sanya zazzafar soyayya da kuma shaƙuwar da ke da wahalar rabuwa. To hakan ce ta kasance da Nasirin a wannan daren. Hannunta ya kama Suna miƙewa tsaye ta yi baya za ta faɗi, ya yi saurin dawo da ita. Da kansa ya raka ta ɗakin ta ya kwantar da ita tare da addu'a, sannan ya jawo mata bargo ya rufe ta. "Ki bacci," ya furta tare da hure mata fuska. Lub idanun suka sake rufewa, tana sake rurrufe idanun da daman a rufen suke. Ya tashi ya kashe mata wuta ya fice abunsa. Wannan lamari akan idon Umma ya faru, hankalinta idan ya yi dubu to ya tashi. Abin da ya sake bata mamaki, abbansa ashe shi ma yana tsaye yana kallon su. Duban fuska abban ta yi da mamaki yadda yake ta murmushi. Da sake leƙa fuskar abban ta tabbatar da murmushin yake yi. Kafin ta yi magana, Sultan ya ƙaraso falon ya buɗe firij zai ɗauki ruwa domin jiya yi makoshinsa ya bushe saboda halin da ya tsinci kansa a ciki. Jiya kawai an shaƙo shi. Kafin ya wani abu ya ji saukan mari ko ta ina a fuskarsa. Sai huci take yi, "Kai, baka isa ka kashe ni ba. Zina kake aikatawa da Nasirin? ‘Ya'yan mazinatan ne suka shigo rayuwarka su ɓata maka tarbiyya? Wallahi idan ka kasance mazinanci ba zan taɓa yafe maka ba a cikin gidan nan, sai na tsine maka ka bi duniya. Kaf zuri'a ta babu mazinaci, kai kuwa baka isa ka janyo min wannan abin kunyar ba. Dama son ta kake yi, eh? Za ka yi min magana ko sai na kashe ka a gidan nan?" Ta ɗaga hannu da nufin sake marinsa sai ta ji an riƙe hannunta. Abu ya tunkuɗe ta gefe, saura kaɗan ta kifa. Yana dubanta yana huci, "Insha Allahu ban haifi mazinaci ba, ba na fata, amma idan Allah ya jarabce ni da ɗan mazinaci ma ba zan tambaye shi dalili ba. Haka ni na san ban zagi 'ya'yan wasu ba, sai dai idan alhakin zagin da kika yi wa 'ya'yan wasu ne ya sauka a kanki. Haka ba dai ɗana Sultan ba, sai dai idan 'ya'yanki da kika lalata da irin halayyarki. Wannan yaron da kike gani shine ɗan da nake fatan ya gado ni, kuma na gode Allah, kada ki sake danganta min ɗa da zina. Yin hakan zai janyo miki mummunan ɓacin rai wallahi." Kuma ta dube shi da mamaki. A gaban ka fa ya fito mana da ‘yar iskar can. Abbai saurin tare numfashinta, "Sai me? Idan kin gan shi da ita na ce sai menene? Kuma ina son ki gane, kin taɓa fuskar yaron nan na ƙarshe. Sultan ya wuce mari a yanzu, sai dai nasiha. Kai Sultan, zo ka wuce ɗakinka, Allah ya maka albarka, ya sa ka gama da duniya lafiya, maza ka wuce." Sultan ya juya kawai yana jin ɗacin furucin mahaifiyarsa a kansa. Ya maimaita kalmar zina ta fi a ƙirga, hakan yasa ya kasa bacci. Tunanin ya yi nesa da Nasirin da iyayensa suka ɗarsu a zuciyarsa. Ita kuwa Nasirin ta lashe laɓanta da suka yi laushi ya fi a ƙirga. Tunanin Sultan ya ci gaba da gallabata, a haka habbaci ɓarawo ya sace ta. Washe gari suka shirya zuwa makaranta, a lokacin Sultan ya jima da barin gida. A kan hanyar su ta dawowa ne aka tare direban su aka cunkusa su a wata mota. Nasirin dai tana rungume da Naufal, bakinta bai fasa addu'a ba. Wani irin kunci ya ziyarce ta. Yanzu mutanen nan ina za su kai ta? Ita dai damuwarta kada a raba ta da ɗan uwanta. Da zarar ta tuna da Sultan sai ta ji wasu hawaye suna kwaranya. Naufal dai ko ƙwaƙƙwaran motsi ya kasa yi. Tafiya ake yi tun suna sa ran sauka har suka sadakar da kwanakinsu a duniya sun ƙare. Sai wajen magariba aka buɗe ƙofar mota aka cillo su waje, sannan suka ƙara gaba. Naufal ya dubi Nasirin cike da tausayawa ya ce, "Nasirin, kin ga wata duniya suka ajiye mu, yanzu ina za mu dosa?" Nasirin ta ce, "Duba ka gani, akwai jama'a a garin?" Ya dudduba ya ce, "Daji ne wurin, babu wasu jama'a, amma zo mu ƙara gaba ko za mu sami abin da za mu ci." Haka suka yi gaba, babu wanda suka samu sai wata mai sayar da abinci da take shirin rufe wurinta. Naufal ya fara magana, "Sannu, don Allah wani gari ne nan?" Matar ta dube shi ta ce, "Ku kuma daga ina haka?" Ta gaya masa sunan garin. "Me ya kawo ku nan?" Naufal ya ɗan yi shiru, "Wallahi wasu ne suka sato mu suka kawo mu nan.
Don Allah ina za mu samu makwanci, sai ki ɗauke ni aikin wanke-wanke kina ba mu abinci. Matan mai suna Amina ta nuna musu ƙofar shagonta wanda akwai rumfa. Sai dai ku dinga kwana a nan domin ba zan iya ba ku makwanci ba, kun san duniyar babu amana. Ita wannan makauniya ce? Ya ɗan durƙusa, mun gode sosai, makauniya ce. Sai ta ɗan tausaya musu, sannan ta cire zanenta ɗaya ta basu ta ce su lulluɓa. Har ta tafi ba ta daina waiwayarsu ba. Ita kuwa Nasirin umurtan Naufal ta yi da ya samo musu ruwa su yi alwala. Bayan sun yi alwala ne suka rama dukkan sallolin da ke kansu, sannan suka ɗan raɓe. Nasirin tana jin yunwa amma kuma ta kasa gaya wa Naufal yunwa take ji saboda kada ya shiga damuwa. Shi kansa yunwa yake ji amma ya kasa furtawa. Can ya tuna da awara da ya siyo daga makaranta, don haka ya ciro jakarsa ya fitar. A lokacin ne kuma Nasirin ta jiyo ƙamshi. Da fara'ata ta ce, Naufal, menene wannan kuma? Sai da ya kai bakinta ta gutsura sannan ya bata amsa, ɗazu ashe na sayi awara na manta ne, zai ishe mu mu ci. A nan suka cinye awarar, Naufal ya ɗebo musu ruwa suka sha. Cikin dare dukkansu suka kasa bacci saboda azabar cizon sauro. Shi dai Naufal sai korawa Nasirin sauran yake yi, ga kwanciyar ƙasa, ga cinnaku, ga sanyi da ke ratsa su. Nasirin ta dinga kuka ba tare da ta bari Naufal ya sani ba. Can ta yi magana a hankali, Naufal, waye zai yi mana haka, me yasa za a raba mu da danginmu? Naufal ya girgiza kai, Nasirin, idan kina tunanin su Abba danginmu ne ki daina tunanin hakan. Da wahala idan ba tsinto mu aka yi ba. Ran nan na ji Umma suna magana da wata ƙawata take cewa daɗi ne ya rakito mu ya kawo musu masifa cikin gida, amma tabbas mu ba 'yan gidan ba ne. Ya zamo dole mu mance duk wani jin daɗi, mu fuskanci abin da ke gabanmu, mu koyi zaman wahala, mu koyi nema da kanmu, mu koyi maraici, tunda dama mu ɗin marayu ne. Idan muka ce za mu yi ta zama a gidan nan, kin ga ta nakasa muke idanu, yanzu haka ita ta sa a kawo mu nan. Don Allah Nasirin, mu mance gidan nan, mu jure dukkan gwagwarmayan nan, wata rana sai labari. Nasirin fa ta gigice da kalaman Naufal, don haka ta ba shi labarin yadda suka yi da Sultan a daren jiya. Ta ci gaba da cewa, yanzu Naufal, mu ɗauka ba mu haɗa komai da su Abba ba, idan muka bar su mun yi musu adalci, wani hali yanzu su daɗi suke? Sun rene mu tsawon shekaru 17, yau don mun yi fushi sai mu guje su? Da wannan za mu saka musu kenan Naufal? Ya kamata mu yi tunani. Naufal ya ce, Nasirin, ba mu yi laifi ba idan muka yi hakan. Za mu bi su da addu'a wadda duk nisan inda muke za ta je ta same su. Magana kuma babu aure a tsakaninki da daɗi, ya dai faɗa miki haka ne domin baya son ki damu da lamarinsa. Yana hango tashin masifun da za ki iya shiga ne idan har Umma ta san akwai soyayya a tsakaninku. Don Allah mu manci baya mu fuskanci gaba. Nasirin ta fitar da kukan ta fili wanda har ya sa zuciyar Naufal ta karaya. Naufal, ka yi min addu'a domin na faɗa cikin hatsarin son daɗi. Ba zan iya raba kaina da irin wannan soyayyar ba domin ban san lokacin da ta shige ni ba. A lokacin wani ƙaton sauro ya cije ta, ta kai wa kanta duka. Naufal ya share hawayensa ya ce, zan taya ki da addu'a, insha Allahu komai zai zama labari. To, a can gida kuwa Sultan yana ofis ya ga kiran mahaifiyarsa. Abin ya bashi mamaki domin ba zai tuna ranar da ta kira shi ba. Ya ɗauka da sallama, tun kafin ya gaishe ta ta fara magana. Sultan, su Nasirin ba su dawo daga makaranta ba, ko kuna tare ne? Miƙewa ya tsaye kafin ya ce, Ummu, ban gane ba, ina shi direban yake? Ummu ta taɓe baki, babu direba babu su Nasirin, Allah ya sa ba wani gantalin aka wuce ba. Sultan ya katsa wayar kawai ya haɗa kan 'yan sanda suka fita a cikin motarsu. Kai tsaye hanyar makarantar suka nufa.
A nan suka sami direba a yashi, ga mota a gefe, mutane sun fara taruwa. Shi ya fara saukowa daga motar ya tallaba direban. So mai wayi, don haka yasa a kawo masa ruwa ya watsa masa gabansa, yana tsananta faɗuwa. Yana farfadowa ya ce, "Ina su Nasirin, ina suke?" Ya daka masa tsawa. A gigice yake magana, "Yau na shiga uku, wasu suka zo a farin mota suka tafi da su." Sultan ya shaƙe direban nan, jikinsa yana rawa, "Idan wani abu ya sami su Nasirin, ina tabbatar maka da sai na kashe ka. Ka gaya mun da su waye ka haɗa baki aka sace mun su, gaya mun waye ya turo ku." Sultan fa ya haukace ya fita hayyacinsa. Da ƙyar 'yan sandan nan suka ƙwaci direban, sannan suka sa shi a baya tare da wani ɗan sanda aka samu aka lallaɓa Sultan ya shiga motar gidansu, ɗan sanda ya shiga ya wuce da shi gida. A lokacin Abba ya dawo, don haka ya ƙaraso gaban Abba jiki a sanyaye, "Abba," ya ja sunan mahaifinsa ya kuma kasa furta komai. Sai ɗan sandan nan ne ya kora wa Abba komai. Da ƙarfi Abba yake salati. Sultan kuwa ya kasa magana sai idanunsa da suka yi jazir kamar jan gauta, jikinsa har rawa yake yi. Ita kanta Umma yadda ta ga yaron nata ya sauya a lokaci guda ya sa jikinta mugun sanyi. Gaba ɗaya suka shiga falo, Abba ya bai wa ɗan sandan umarnin abi ko ina a sanya cigiyarta.